Littafin Allon Sihiri na biyar wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, ni kuma Muhammad Umar Kai Gama zan karanto muku. Marubucin ya ci gaba da cewa kuma babu design a lokacin da na zo wajensa. Cikin fushi Yarima Lubainu ya miƙe tsaye ce, ai wannan tambaya ce ta renin hankali. Sarauniya Aƙisatul Sawara ta jinjina kai ta dubi Yarima Lubainu cikin alamun rashin yadda ta ce, amma kuma ai na ga ka daɗe a nan tare da shi, hirar me kuke ta yi ne? Cikin fushi Yarima Lubainu ya miƙe tsaye ce, ai wannan tambaya ce ta renin hankali. To ga ki nan gashi, sai ki bari ya gama ibadar tasa ki tambaye shi irin hirar da ne da shi. Kin san an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Sarauniya Aqisatul Sawara ta miƙe tsaye zumbar ta sha gaban Yarima Lubainu ta ce, ka gafarce ni ya kai Lubainu, tabbas na yi kuskure bisa wannan tambaya da na yi maka. Wanda haka sai Yarima Lubainu ya shiru bai ce da ita komai ba, ya tafi ya bar ta tsaye a wajen tana mai bin sa da kallo. Sannan ta juya ta kura baƙon jarumi idanu wanda ke yin sallah tare da Design, ta ce a cikin ranta, komai naka irin na mata ne, ta ya zuciyata za ta gamsu cewa kai namiji ne? Tunda muka haɗu da kai ban taɓa ganin lokacin da ka cire kayan jikinka ba, balle na ga zahirin jikinka. Ka ƙi ka buɗe fuskar ka mu gani, amma zan kafa maka naci da zuba ido har sai na ga gaskiya al'amari. Sarauniya Aqisatul Sawara na gama ayyana hakan a cikin ranta sai ta juya ta koma can inda aka yada zango. Bayan su baƙo jaruma sun idar da sallah sai suka dawo wajen sai Yarima Lubainu suka zauna aka ci abincin rana. Daga nan aka miƙe kowa ya kimtsa aka ci gaba da tafiya. Ba sake tsayawa ko ina ba sai da lokacin sallar la'asar ta yi. Nan ma da zayan da baƙon jarumi suka gabatar da sallah aka sake ci gaba da tafiya ba sassauci. Da yammaci ne sakaliya suka shigo cikin wani daji mai katon fili. Shi dai wannan fili ana masa laƙabi da sunan dajin Mujallin Harbin. Shi dai wannan daji na Mujallin Harbin daji ne wanda sama da shekaru 1000 ba a yin komai a cikinsa face yaƙi. Duk ƙasashen da ke nahiyar idan za su yaƙi juna a wannan fili suke haɗuwa a fafata. Da iso wasu sarauniya Aqisatul Sawara farkon wannan fili, dama baƙon jarumi ne a kan gaba. Sai kawai suka ga baƙon jarumi ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak, yana mai ɗaga hannunsa sama alamar cewa kowa ya tsaya. Nan take ko Yarima Lubainu da Ziyan sarauniya Aqisatul Sawara sarki Darma suka bi umarnin baƙon jarumi. Kowa ya ja linzamin dokinsa suka tsaya cak gaba ɗayansu. Sai suka kama kalle-kalle suna duban gabas da yamma kudu da arewa, amma sai suka ji shiru ba su ga komai ba kuma ba su ji motsin komai ba. Kawai sai sarki Darmas ya bushe da dariya, ya dubi baƙon jarumi ya sake bushewa da dariya. Ya ce, ya za ka tsayar da mu haka kawai muna cikin tafiya? To idan ma kana zargin akwai wani mugun abu ne a nan, ai babu komai face tarin ƙwarangwal na bil'adama, saboda wannan wuri fili ne na yaƙi kimanin shekaru 1000 baya. Ko da jin wannan batu sai baƙon jarumi ya dubi Design ya masa magana cikin yaren kurmanci. Design ya dubi sarki Darmas ya ce, shugaba na ce na gaya maka cewa lalle akwai alamun wani mugun abin da ya ɓuya a cikin wannan duhoyi ko kuma a saman bishiyoyi, saboda haka kowa ya zauna a cikin shirin yaƙi. Gama faɗin hakan ke da wuya sai baƙon jarumi ya ɗaga garkuwarsa sama kuma ya zare takobinsa. Nan take kowa ma ya koyi da shi, suka sakarwa dawakansu linzamai suka ci gaba da tafiya suna masu ratsawa ta cikin filin mujallin harbin, suna waige-waige don ganin ta inda za a fara kawo musu hari. Sai da suka iso tsakiyar filin sannan suka ga ƙasa na tsagewa da darewa. Kafin su yi wani yunƙuri sai suka ga waɗansu dodanni gabza-gabza suna fasowa ta cikin ƙarƙashin ƙasar, suna dira kan turba riƙe da muggan makamai su da yawa ba adadi. Tunda sarauniya Aqisatul Sawara ta zo duniya ba ta taɓa ganin halitta mai tsananin muni da ban tsoro kamar waɗannan dodanni ba. Saboda tsawonsu kuwa sai Yarima Lubainu da dawakansu suka zamo 'yan ƙananu a gabansu bayan dodannin sun gama yi musu ƙawanya. Gurnani da dodannin ke yi ya fara firgita dukkan tsuntsaye da dabbobin dajin suka kama canja sheka. In banda baƙon jarumi da ɗan wada da Zayan, babu wanda jikinsa bai kama tsuma ba saboda razana sakamakon ganin waɗannan dodanni. Kawai sai baƙon jarumi ya mayar da takobinsa cikin kube, shi ma da Zayan sai mayar da tasa takobin. Ya dubi sarauniya Aqisatul Sawara, sarki Darmas da Yarima Lubainu. Ya ce, mai gidana ya ce yanzu sai ku yaƙi waɗannan dodanni da ƙarfin dantsanku gami da nasihirinku, kuma ku haɗa da neman taimakon ababen bautarku domin ya gani ko za ku iya kuɓuta. Ko da jin wannan batu sai tsoro ya kama su sarauniya Aqisatul Sawara.
Sarki Darmas ya dubi ɗan wada da Zain cikin alamun firgici ya ce, saboda mai shugabanka zai mana haka, alhalin ko ba a gwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza? Ɗan wada da Zain ya murmushi ya ce, ai idan baka manta ba, haka ƙa'ida take. Kafin mu fara wannan tafiya tare da ku, sai da muka yi sharaɗin cewa duk masifar da ta taso, ku ne za ku fara tunkararta da dukkan ƙarfin dantsanku da ƙarfin sihirinku. Sai idan mun ga kun gaza, sannan mu kawo muku agaji. Ko da gama faɗin haka, sai bakon jarumi da Design suka sako da kan dawakansu, suka zauna a ƙasa dirshan, suka rintse idanuwansu, suka kama karanta wata addu'a ta musamman. Faruwa hakan ke da wuya sai suka ɓace ɓat daga filin, tamkar ba su taɓa wanzuwa ba a wajen. Al'amarin da ya sake firgita su sarauniya Aƙisatul Sawara kenan, kuma ya girgiza hankulansu. Su kwa dodannin nan da suka ga mutum biyu sun ɓace, sai suka fusata, suka yo ca zuwa kan su Yarima Lubainu, suna masu yin wani irin ruri mai tsananin firgitarwa. Ko daga nan haka sai sarauniya Aƙisatul Sawara ta dubi sarki Darmasu da Yarima Lubainu ta ce, ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu kare kanmu, mu yi iya ƙoƙarinmu. Kafin ta gama rufe bakinta, tuni wani dodo ya dako tsalle ya dira a gabanta, ya kawo mata wawan sara da wata irin kakkaifa adda mai cako-cakon tsini kamar zarto. Cikin bakin zafin nama ta sunkuya adda ta sare iska, amma sai ta fille kan dokin sarki Darmas fit, dokin da sarki suka zube ƙasa. Dan fauri ya hargitse, aka rincaɓe da mugun azababban yaƙi mai tsananin muni da tayar da hankali. Aiko ana fara wannan yaƙi, su sarauniya Aƙisatul Sawara suka raina kansu, suka gane cewa yau sun gamu da gamansu, domin dai waɗannan dodanni ba sa jin sara da suka. Da zara an sare su, sai dai ka ji ƙara ƙal, tamkar ƙarfe da ƙarfe ne suka haɗu, kuma a fuska ne kaɗai suke jin naushi, kuma saboda zafin naman su, su sarauniya Aƙisatul Sawara ba sa iya naushin nasu ko saransu a fuska. In ba dan masu suna da nasu zafin naman ba, da tuni dodannin sun halaka su farar ɗaya. Haka dai sai Yarima Lubainu suka ci gaba da yin iya ƙoƙarin su wajen kare kansu gami da mai da martani. Ko da aka shafe sa'a guda ana yin wannan bakin gumurzu, sai yaƙin ya sauya salo, ya zama ni cewa su Yarima Lubainu sun fara gajiya. Ai ko a sannan ne dodannin nan suka fara samun nasarar gabza musu naushi, suka rinka haɗa musu jini da majina, har ma aka yanki kowannensu sau ɗaiɗai, jini ya tsarto a jikinsu. Su ukun suka kurma ihu a lokaci guda sakamakon jin tsananin zafi da zogi, suka durƙushe a ƙasa yayin da jiri ya kwashe su. Aiko sai dodannin suka yi ca zuwa kansu da nufin su dasa musu wawa, su daddatsa su. Kwatsam ba zato ba tsammani, sai su sarauniya Aƙisatul Sawara suka ga bakon jarumi da ɗan wada da Ziyan sun faso ƙarƙashin ƙasa a tsakiyar dodannin, suna masu ƙwalla kabara, suna tarwatsa su da ƙarfin tsiya, kuma suka hausa da sara da suka ba sassauci. Nan fa jinin dodannin ya kama fallatsa a sama, sassan jikinsu ya rinka shawagi a sararin samaniya, yana zubawa ƙasa, suna ruri da kururuwa, suna zubewa a ƙasa matattu. Ko da sarauniya Aƙisatul Sawara suka ga ɗan wada da Zain yana yaƙi da waɗannan dodanni cikin gagarumar jarumtaka ta ban al'ajabi, sai suka sake kamuwa da tsananin mamakinsa. Saboda su dai a sanin sa rago ne, ba shi da wata jarumta, tunda a baya ma da suka shiga rintsin yaƙi kan bishiya ya haye ya ɓuya, sai da aka gama yaƙin sannan ya sauko. Haka dai bakon jarumi da ɗan wada da Zain suka ci gaba da ragargazar dodannin nan, kuma suna ci gaba da ƙwallon kabara har sai da suka karar da su gaba ɗayansu, ya zama na cewa babu ɗayansu da ya tsira da rayuwarsa. A sannan ne da Zain ya ruga wajen sai Yarima Lubainu ya kama duba raunukan da ke jikinsu. Sa'ad da suka yi ma shi ne babu wani wanda rauninsa ya zurfi, sai dai darewa kawai da yi. Nan da nan cikin gaggawa ɗan wada da Zain ya ɗinke musu raunukan, aka sa musu magani. Bakon jarumi ya taho gare su, ya bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya, yana mai musu sannu da hannu. Ko da ya zo kan sarauniya Aƙisatul Sawara da nufin ya mata sannu, sai ta murtuke fuska ta daka masa harara, kuma ta tare numfashinsa, ta dube shi cikin fushi ta ce, yanzu a haka kake nufin za mu ci gaba da wannan tafiya? Duk sa'ad da muka haɗu da masifa sai dai ku bar mu da ita? Ai kafin mu isa can ma duk jikinmu ya lalace da raunuka, kuma raunukan ma za su iya zama sanadin ajalinmu. Ko da jin wannan batu, sai shi ma bakon jarumi ya fusata, ya dubi da Zain ya masa zancen kurame. Da Zain ya dubi sarauniya Aƙisatul Sawara ya ce, idan ba kwa son jikinku ya lalace ko kuma ku rasa rayuwarku, to ku karɓi addininmu. Idan kuka karɓe shi, mun yi muku alƙawarin za mu roƙi Ubangijinmu akan ya biya muku dukkan buƙatunku, muddin buƙatun ba za su cutar da wani ba.
Ko da Zayan ya zo na zancensa, sai jikin sarauniya Aqisatul Sawar ya sanyi, sai kuma kunya ta kama ta, ta rasa abin da za ta ce. Shi ko Yarima Lubainu kansa na sunkuye, ko kallon baƙon jarumi bai ba. Sarki da Ramas ko ya ɓata rai, sai muzure yake kawai. Nan da na aka samu aka huta har zuwa lokaci mai ɗan tsawo, sannan aka kafa sansani aka kwanta domin a kwana a wajen. In ya so gobe da safe a ci gaba da tafiya. Har dare ya raba, Yarima Lubainu bai iya yin barci ba a cikin tantinsa shi kaɗai. Gashi da yaki shingida, ma zuciyarsa cike take da tunani da wasu wasi game da fargaba. Yana cikin wannan hali ne ya ga baƙon jarumi tsilum ya shigo cikin tantin nasa. Cikin kaɗuwa da alamun tsananin mamaki, Yarima Lubainu ya miƙe zaune zumbur, ya ƙura baƙon jarumi idanu, amma alamomin tsoro duk sun bayyana akan fuskarsa. Ko daga nan haka sai baƙon jaruma ta dube shi ta ce, "Kwantar da hankalinka ya kai Yarima Lubainu, ka yi sani cewa babu wanda zai gan mu ko ya ji zancen da za mu yi a yanzu, saboda na yi wata addu'a barcin kowa ya nauyi, hatta na da zayan kuwa. Ba komai ne yasa na kawo maka ziyara a cikin wannan dare ba face saboda na fahimci cewar kana cikin damuwa da tashin hankali waɗanda ba za su baka kai bacci ba." Tana gama faɗin hakan sai ta cire rawaninta ta ajiye gefe, kuma ta zauna nesa kaɗan daga inda yake, suka fuskanci juna. Ko da ya arba da kyakkyawar fuskarta sai ji cewa inda zai rinka ganin wannan fuska to ba zai sake yin baƙin ciki ba a rayuwarsa har abada, kuma yunwa da ƙishirwa ba za su taɓa damunsa ba, saboda kallonta ne zai hana shi jinsu, ya sanya shi cikin farin ciki mara misaltuwa. Har baƙo jaruma ta buɗi baki za ta ce wani abu, sai Yarima Lubainu ya tara numfashinta ya ce, "Kafin ki ce komai, ina roƙonki da girman Ubangijin Musulunci da ki fara sanar da ni sunanki." Ko da jin haka sai baƙo jaruma ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya ba na so na sanar da kai sunana a halin yanzu, sai a ƙarshen tafiyarmu, a lokacin da zan buɗe fuskata da jikina kowa ya gani. To amma tun da ka haɗa ni da girman Allah, dole ne na sanar da kai. Da farko dai sunana Suhailat ibn Afwan, kuma na fito ne daga can wata nahiya daban a wata ƙasa da ake kira Daru Ilmu. Yanzu sai ka nutsu ka saurari fassarar mafarkinka. A taƙaice wannan mafarki naka yana maka nuni na cewar matarka ya Zarina ta baro ƙasar ku ta fito neman ka, amma kuma ta faɗa hannun wani babban abokin gabanka wanda ke ƙoƙarin raba ka da ita. Sai dai mafarkin ba shi da ƙarshe, balle mu san halin da ta shiga, walau abokin gabar taka ya kama ta ko kuma ta tsira daga sharrinsa." Ko da Suhaila ta zo na azancanta, sai hankalin Yarima Lubainu ya dugunzuma ainin fiye da koyaushe. Ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya, ya miƙe tsaye zumbur da nufin ya ruga waje ya hau dokinsa ya tafi neman ya Zarina. Amma sai Suhailat ta yi wuftar ko hannunsa a karan farko da hannunta ya fara taɓa jikin wani ɗa namiji kenan ba muharraminta ba. Cikin sauri ta saki hannun nasa tana mai yin istighfari a cikin zuciyarta. Sannan ta sha gaban Yarima Lubaina ta ce, "Kwantar da hankalinka ya kai angon Zarina, kai sani cewa da izinin Ubangiji na babu abin da zai samu matarka, domin zan ci gaba da roƙonsa akan ya bata kariya kuma ya kare ta daga sharrin wannan maƙi naka. A yau ɗin nan zan yi istihara domin daga halin da take ciki, kuma kafin mu ci gaba da tafiya zan sanar da kai duk halin da take ciki. Abin da nake so da kai kawai shine ka ci gaba da riƙe alƙawari na ɓoye sirri na ya zamo amana tsakaninmu." Ko da gama faɗin hakan sai Suhailat ta juya da nufin ta fice daga cikin tantin. Sai Lubaini ya kira sunanta, ta waigo ta dube shi cikin mamaki ta ce, "Menene?" Nan fa Yarima Lubaini ya rasa abin da zai ce da ita, dama ba shi da abin faɗar, kawai ji yayi baya son ya rabu da ganin fuskarta game da jin muryarta. Ashe Suhaila ta fahimci hakan, sai kawai ta dube shi ta yi masa murmushi mai ɗauke da alamar tambaya. Ta ce, "Sai da safe." Take ta sake juya ta fice daga cikin tantin ba tare da ta sake waigowa ba. Kashe gari ko da sassafe jaruma Suhaila ta fito daga cikin tantin ta iske da Zayan kwance a filin Allah bisa shimfiɗa ya lulluɓa da bargo. Kawai sai ta sa hannunta guda ta yaye bargon, take da Zayan ya farka firgigit. Ko da ya ga ita ce sai duƙar da kansa ƙasa ya gaishe ta cikin girmamawa. Kawai sai jaruma Suhailat ta sunkuyo ta yi masa raɗa a kunne, sannan ta ruga zuwa cikin jeji domin farauto naman da za a yi kalacin safe. Tafiyar take da wuya da Zayan ya zaga bayan tantin Yarima Lubainu ya kamar bawali zai yi, domin a lokacin tuni sarauniya Aqisatul Sawara ta fito daga cikin tantinta ta tsaya tana miƙa da kallon yanayin dajin, kuma ta ga sa'ar da Suhaila ta tashi da Zayan daga bacci. Ko da Zayan ya zagaya bayan tantin Yarima Lubainu sai kira sunansa a cikin ƙaramin murya mai kama da raɗa. Yarima Lubainu ya amsa kiran, shi kuma ya ce da shi, "Shugabata ta ce kai sauri ka same ta a daji ɓangaren gabas, Domin ku tattauna, ta tafi farauta. Ko da jin wannan batu sai Yarima Lubainu ya miƙe tsaye zumbur. Dama a tuɓe yake, ko riga babu a jikinsa sai wani gajeren wando. Cikin hanzari ya sanya kayansa, ya ɗauki kwari da baka, sannan ya leƙo da kansa waje kaɗan, sai ya gano sarauniya Aƙisatul Sawara a tsaye a bakin tantinta tana yin aswaki. Cikin hanzari ya mai da kansa cikin tantin don kada ta hango shi a lokacin da zuciyarsa ta cika da damuwa, saboda ya san cewa in dai ta gan shi zai tafi daji farauta, cewa za ta yi sai ta bi shi. Jim kaɗan sai Yarima Lubainu ya sake leƙowa waje, sai hango sarauniya Aƙisatul Sawara ta bar ƙofar tantin nata ta nufi inda tantin sarki Darmas yake. Cikin hanzari Yarima Lubainu ya yi amfani da wannan dama ya fice daga cikin tantin nasa yana sanda da laɓiya, ya nausa cikin daji ba tare da an gan shi ba. Da shigar Yarima Lubainu cikin daji sai ya nausa gabas yana duban sawun jaruma Suhailat. Aiko bai daɗe da fara duba sawun Suhailat bai gan shi, don haka sai ya ci gaba da binsa da sauri har sai da ya tafiya mai ɗan tsawo. Kwatsam sai hango jaruma Suhailat daga can nesa kaɗan ta ratayo wata matacciyar barewa a kafaɗarta ta tunkaro inda yake. Tun daga nesa suka ƙura juna idanu suna murmushi har ta iso dab da shi. Kawai sai ta dube shi ta ce, zo mu ci gaba da tafiya muna hiranmu, don kada abokan tafiya su ga mun daɗe ba mu komo ba su yi zargin wani abu. Ba tare da wata gardama ba Yarima Lubainu ya jera tare da ita suka ci gaba da tafiya don koma can masaukan nasu. Suna cikin tafiyar ne ta dube shi ta ce, ya kai Yarima Lubainu, kamar yadda ne maka alkawari jiya na yi istihara kafin na kwanta bacci. Kuma Ubangiji na ya nuna min halin da matarka ke ciki tun kafin ma ta baro ƙasar ku Zamrud. Shin ka san wani mayakin ku mai suna Barderu Haisu? Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Lubainu ya dubi jaruma Suhailat cikin tsananin kaɗuwa da mamaki ya ce, ƙwarai ko na san shi, abokina ne na amana. Kuma na ɗauke shi tamkar ɗan uwa na jini domin a hannun mahaifina girma. Na taƙaice miki labari ma mahaifina yana ƙaunarsa fiye da yadda yake ƙaunata ni da ya haifa a cikinsa. Ko da jin haka sai Suhailat ta jinjina kai sannan ta ce, hakika Barderu Haisu ɗan halak ne kuma ya cancanci mahaifinka ya so shi fiye da kai. Saboda mutum ne mai ƙarfin amana kuma yana ƙaunar ku kai da mahaifinka fiye da yadda yake son kansa. In ba dan Barderu Haisu ba da tuni yanzu maƙiyinka kuma abokinka Yarima Mangul ya mallaki Zarina. Nan take Suhaila ta kwashe labarin duk abin da ya faru tsakanin Zarina da Barderu Haisu tun daga lokacin da suka baro birnin Zamrul tare da dakaru 100,000 kawo zuwa sa'ad da Yarima Mangul ya kawo musu harin bazata suka fafata ƙazamin yaƙi da shi. Inda a ƙarshe suka ruga zuwa cikin daji suka hau kan wannan dogon tsauni mai mugun nisa. Yarima Mangul ya bi su har zuwa ƙarshensa, suka faɗo ƙasan tsaunin don su tsira daga sharrin Mangul. Ko da Suhaila ta zo na a labarinta sai ta dubi Yarima Lubainu ta ce, wannan shine iyakar abin da Ubangiji na ya nuna min a mafarkina. Don haka daga lokacin da Zarina da Barderu Haisu suka faɗo ƙasan wannan tsauni ban san abin da ya same su ba. Wataƙila zan hallaka, wataƙila kuma suna na a raye. Amma dai ka yi haƙuri zuwa wani daren zan sake yin istihara domin naga halin da suke ciki. Ko da Suhaila ta zo na a zancenta sai hawa ya zubo Yarima Lubainu ya ce, yanzu ni da me zan saka Barderu Haisu bisa wannan gagarumin taimako da ya mun? Ki dubi yadda ya sallama rayuwarsa don kare ta matata. Ko da jin wannan tambaya sai Suhaila ta murmushi ta ce, tabbas akwai abin da zaka iya saka masa da shi a nan gaba, amma fa sai ka danne zuciyarka, domin wani abu ne mai daraja a wajenka zai buƙaci ka sallama masa shi. Ko da yake amma a wannan lokaci kai ma ka samu wanda ya ninka wancan ɗin daraja. Ko da jin wannan batu sai Yarima Lubainu ya ɗimoce kasa fahimta abin da Suhaila take nufi. Don haka sai ya dube ta cikin alamun matuƙar mamaki ce, wannan abu ne haka mai daraja a wajena wanda Ruhaisu zai buƙace shi, kuma ni ma zan samu wanda ya fi shi daraja? Sa'ad da Suhaila ta ji wannan tambaya sai ta haɗe fuska ta ce, ka san komai na da lokacinsa, to ka yi haƙuri lokacinka na sanin wannan al'amari bai yi ba. Idan ku ka matsa har ka sani ɗin, to tabbas za ka yi nadama sanin. Tana gama faɗin hakan ne suka jiyo sautin haɗuwar takuba daga can ɓangaren wajen da suka yada zango. Cikin firgici suka dubi junansu sannan suka falfala da azababban gudu suka nufi wajen. Aiko suna isowa inda suka yada sansani sai suka hango sarauniya Aqisatul Sawara, sarki Darmas da ɗan wada da Ziyan a tsakiyar wasu narka-narkan samuda maridai kimanin su 70 suna yaƙi da su. Kowane maridi guda tsawonsa ya kai kamu 25 kuma faɗin ƙirjinsa ya kai kamu 20. Suna riƙe da manyan sungumai guda biyu. Sungumin da ke hannunsa na dama da dutse aka yi shi, don dunkulalle ne mai kauri da nauyi, da abin da suka rotsa wa shi sai ya dagargaje.
Ɗaya sungumin da ke hannunsu na hagu da zallan ƙashin wata ƙatuwar dabbar daji aka yi shi mai kaifi da tsinin tsiya. Komai kaurin bishiya idan suka cake ta da shi sai ya huda ta ya ɓullo ta ƙarshenta. Su dai waɗannan maridai sun kasance suna da tarin ƙwanji mai girman gaske gami da jijiyoyi, tamkar jikin nasu ma na dutse ne ba na tsoka ba. Ita kanta jaruma Suhaila da ta hango waɗannan samudawan daga nesa sai da ta firgita, ta tabbatar da cewa karo da su fa ba wasa ba ne, dole ne a sha bakin gumurzu da wahalar gaske. Don haka tun kafin ma su iso wajen su kasu sarauniya Aƙisar Sawara ɗauki, tuni maridan nan sun galabaitar da su, sun kai su ƙasa, sun kasa koda miƙewa tsaye, saboda kowannensu ya samu rauni a jikinsa sama da guda uku, sai zubar da jini suke, jiri na ɗiba su. Ko daga nan haka sai Suhaila ta dubi Yarima Lubainu ta gargaɗe shi da kada ya kuskure ce zai taya ka waɗannan samudawa. Tana gama faɗin hakan sai ta ƙara ƙarfin gudun nata, tana mai neman taimakon Allah a cikin zuciyarta. Aiko sai ƙarfin gudun nata ya zama tamkar na tauraruwa mai wutsiya. Nan da nan ta baiwa Yarima Lubainu tazara mai yawan gaske. Saura ƙiris samudawan nan su halaka su sarauniya Aƙisa ta Sawara. A lokacin da suka ɗaga sungumayen hannayensu za su mamaka musu, sai kawai Suhaila ta daka tsalle tamkar an harbo ta daga cikin baka, ta dara a tsakiyar samudawan nan, ta tarwatsa su da ƙarfin naushin ƙafafunta biyu. Sannan suka sake taso mata, aka rugunsume da sabon masifaffen yaƙi. Marubucin ya ce waye zai samu nasara a wannan yaƙi tsakanin jarin masu Hailat da waɗannan samudawa? A wani hali ya Zarina da Barderu Haisu suke? Shin Yarima Mangul zai sake tarbar su Barderu Haisu har ya mallake Zarina? Shin Yarima Mangul zai cika burinsa na kashe mahaifinsa don hawa karagar mulkin birnin su? Wani abu ne mai daraja wanda Barderu Haisu zai nema nan gaba a wajen Yarima Lubainu? Yaushe ne Yarima Lubainu da Zarina za su sake saduwa? Kuma yaushe ne za a isa kogin Bahar Imfal? Ya ce mu haɗa a littafi na shida don jin ci gaban wannan ƙayataccen labari daga mai ɗebe muku kewa a kullum da koyaushe, Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ni kuma Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, bisalam.